Assalamu alaikum. Guys, da Allah wannan bidiyon bana cewa a yi sharing ɗin bidiyo ga jama'a, amma wannan bidiyon dai da zan yi da maganganun da zan yi yanzu, ina so jama'a ku yi sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwanku da suke a gidaje na haya. Irin gidajen nan da za ku ga ɗakuna 15, ɗakuna 20, 30, ɗakuna 10. Da Allah a yi musu sharing su gani wannan bidiyon da abin da yake faruwa. Saboda abubuwan da yake faruwa yanzu, kaman nan fa yanzu starting ɗin shi aka an ci gaba da yin sa ne, ba za ma a jira azumi ya wuce ba. A cikin azumin nan ma suke so su ci gaba da kama, saboda akwai wasu matsatsalu da suke so su faru a cikin ƙasar nan. Duk da dai ba matsala ba ce ba, amma su 'yan ƙasar ga su matsala ce. Kuna ji ko? Hukumar Italy, ina jin shekaran jiya waccan na yi bidiyon nan, sun umarci ƙasar Libya da su daina kore 'yan gudun hijira, su daina kuma barinsu su hau ruwa, su ba su damar zama a cikin ƙasar, kamar misali yadda ake wa ɗan gudun hijira idan ya tsallaka ya shiga Italy ko ya shiga Spain. Ai kun san ba wai da kaje ka zama ɗan ƙasa ba ne ba, kana bin system ne, ka bi system, ka bi process, ka bi process, daga baya su baka takardun ɗan ƙasa. Idan kuma baka samu ba, za ka zauna, amma ba za a kama ka ba in dai ba ka yi wani laifi ba. To wannan ƙudurin suke so Libya ta koma yi a cikin ƙasar nan. Kun gane ko? Ire-irenmu a bamu wasu takardu wanda za mu iya zuwa mu hau mota daga Misrata mu tafi Tripoli tul, daga Tripoli mu dawo Sabaha, kamar yadda 'yan ƙasa suke yi. Kun gane ko? Ba tare da wani kama-kama da wani waye ba, amma ba mu da takardu. Muna da dai dama dai da za mu yi wasu uzure-uzure, sannan za mu dinga biyan wasu haraji, irin something ɗin kuɗin wuta, kuɗin ruwa da wasu uzure-uzure dai wanda suka kama, duka za mu dinga biya, da haya da wasu waye. Ita abin da hukumar Turai take so ƙasar Libya ta dinga yi kenan. To su kuma 'yan ƙasar Libya kun san su da ƙabilanci da ƙin san baƙi da ƙin san bare ma ga baki ɗaya. Su kuma sun ma ta da hazo ma akan abin ba zai ma yiwu ba. Gashi nan za ku gani, ba zai ma yiwu ba ma su sam. Kawai Libya ta ɗan Libya ce, Libya ta ɗan Libya ce, babu wani other party. Libya is Libyan, Libya is Libyan, babu wani ɗan barra da zai zo wai ya samu wata dama da suke samu suke wannan abin. To hakan ya sa fa suka fara bibiye-bibiyen tushen inda jama'a suke da kuma gidaje suke kamawa. Sannan su kansu akwai dokar ƙasar da take amfani akan cewa ana amfani da wasu gidajen hayan ne an yi yawa, ɗakuna kaca-kaca, menene menene, duk gashi nan za ku gani. Wasu suna amfani da laya a jikinsu ko a wuyansu suna yawo, wasu kuma suna amfani da wasu abubuwa na ci wanda bai saba ka'idarsu, da kuma guraren zaman da a ka'idar ƙasan ma doka ce da waye. Duka yasa yanzu suka fara tsatsake. Yanzu su kansu masu gidajen hayar da suke zaune da mutanen mu suke zaune, su ma akwai case ɗinsu da su da hukumar Libyan, duka za a zo za a yi shi. Wannan bidiyon shine na farko, na yi part 1, zan yi part 2. A yi wa mutanen mu sharing, duk waɗanda suke a wayannan gidajen hayar su dinga zama cikin ready da kwana cikin ready, saboda abubuwan ba su da daɗi a wannan 'yan lokutan. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu, sai kun ji ni a next. Haza wassalam.